Da muka je da muka ji, mun yi farin ciki, kuma mun ji wani abu cikin jikin, saboda abin da ya sanya ba kan hanyar wani abu aka kashe shi ba, hanyar addinin Musulunci aka kashe shi. Saboda haka addu'ar da muke mashi, idan Allah Ubangiji ya sa masu taimakon mu ne ranar gobe, Allah in tuna shi, wallahi zan dan zida mashi hawaye ne, amma kuma zan mashi addu'ar da Allah Ubangiji shi ba mu ya tasu. Abin da nake kurin kenan, saboda mun san inda ya tafi ma ha abada tafiya za mu. Da wallahi zaman da muka tare da shi mun ji daɗi, saboda bai taɓa ɓata mu rai ba. In ma shigo cikin gida kanka zanne, sai ya tambaya me ya same ka, ka ce wallahi ba komi. In abinci na ɗauko na ba Allah ya ji kanshi Lawai, sai ya ce mani, "Mama, na gode." Duk abin da zan ba shi lafiya ta duniya sai mun godiya, kuma duk abin da ban da shi ina iya biya min buƙata ta.